Waye Kamal?
Kamal? Yayana ne mana.
Shi ya turo su fa.
Wa'innan mutanen da suka wuce?
Lokacin da zan shigo na ji suna cewa Kamal ya ce a daidai nan gurin za mu same ta. Me za su yi miki?
Ban sani ba wallahi. Ni Kamal yayana ne fa Kamal ɗin.
Mu tafi gida, mu tafi gida. Mu tafi. Da dalla ka rufe ƙofar nan mana, wawa kai, ka san abin da ya biyo mu ne? Amma kina da wata matsala da shi ne?
Wani matsala ne? Yayana ne fa, uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya. Kawai dai na san ya samu karayan arziki. Ko last month sai da na tura mishi da kuɗi.
Ya san adadin dukiyar da kike da ita?
Ban gaya mishi ba, amma dai na san ya san irin riban da nake samu akan business ɗin da nake yi.
Haka ne. Zan yi wata 'yar tafiya gobe. Amma bana so ki ƙara fita har sai na dawo. Kuma sannan zan siyo miki sabon layin da za ki dinga amfani da shi. Kar ki kira kowa sai ni. Ni kaɗai za ki dinga kira.
Me yasa zan yi haka?
Za su ci gaba da bibiyar rayuwarki. Duk inda kika sa ƙafa kika cire za su bi gurin. Kuma bana so in rasa ki yanzu.
Kai. Kai, gaskiya ba zan iya ba. Ni kaɗai zan zauna kenan? Wallahi ina jin tsoro. Ba na so na mutu yanzu.
Ba daɗewa zan yi ba idan na tafi. Akwai wasu kuɗi da kika bani wata 3 da suka wuce. Ba kashewa ne ba. Na sa su a cikin wani kasuwanci ne. Kuma yanzu komai ya zama daidai. Idan na dawo, bana tunanin za ki gane ni.
Shikenan. Ba damuwa. Amma kai.
Kar ki damu. Zan je. Zan siyo miki layi, zan kawo miki kafin dare.
Dan Allah kar ka da
Zagon ƙasa ne yake faruwa.
Kai. Wani irin rayuwa ne wannan yayanka?
Kaya ba wallahi ban sani ba. Yanzu shi Kamal ɗin ne ya tura miki da mutane su cutar da ke? Ba matsala. Kar ki damu, za mu yi magana da shi in ya dawo. Ai dama na gaya miki Usman yana son ki. Ba damuwa, kar ki fita. Ok, ba damuwa, zan kira ki. Zan kula da mijina ba.
Mai cin amana lamarinsa ba zai ga daidai ba. Kamata mutum ashe tana sauyawa asali.
Kin san me? Ban ƙi in zauna in ƙwara miki ido in ta kallon ki har ƙarshen rayuwata ba.
Ya kenan za a yi da yunwa?
To ai ni ina tare da ke.